Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 9. Ko lafiyar shi ƙalau kika yi mai hakan zai shiga matsanancin hali. Ga yadda yake. Why Arsenal? Me yasa Arsenal? Da ki kashe min aboy ɗina ne? Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ido kawai Arsenal ke zarewa tana toshe bakinta da duka da kuka ke son zubo mata. Shi ko cikin takaici abun da yake ji ya ce, "Sa'annan ki daina damuna da faɗar wani baby baby. Kina son baby ne kika gudu kika bar shi cikin masifa? Ni kaina da muke yan biyu mu da Absar ban taɓa ganin girman ko da pen ɗin shi a wando ba sai a sanadin ki, saboda mutum ne shi mai kunya da ɓoye sirrinsa, amma ke ya bayyana miki." Shiru yayi yana furzar da iska mai zafi. Kana ya ce, "Zo ki ga." Ya janyo hannunta da ƙarfi ya kawo ta daidai bed ɗin da Absar ke kwance yana sambatu tare da miƙewa alamar zai farka. Nuna mata setin pen ɗin shi yayi da yake tsaye kamun ya ce, "Kin gan shi ko? Yanzu ga baby nan, ko ba shi kike so ba? Ita ce kike ta damuna a kanta ko? To ga ta nan yanzu a gabanki. Ruwanki ne ki san yadda za ki yi ki kula da mijinki kamar yadda kika yi ya shiga wannan yanayin. Ruwanki ne kuma ki bar sa ya mutu. Amma ki sani ko mutuwa Absar ya yi ke ce kika kashe shi, kuma kar ki yi tunanin za a bar ki. Sa'annan kar ki sake ki yi mun kallon Absar, ki sani ko da baya raye." Yana gama faɗar hakan ya fice ya bi bayan Mahabir da ke ya bar falon tun lokacin da aka je setin kan pen ɗin Absar. Durƙusawa Arsenal ta yi a gaban shi tana fashewa da matsanancin kuka, sai da ta yi mai isarta ta tashi cikin sauri ganin yana wani banƙare-banƙare, idanun shi kuwa sun buɗe amma suna burbuɗe kamar mai jin bacci. Cikin tashin hankali kalaman Iffar suka shiga dawo mata, "Yadda kika yi ya shiga wannan yanayin haka za ki fidda shi." Ai cikin sauri ta janye rufin da aka yi masa ta yaye jallabiyan da ta rufe pen ɗin shi. A take ruwa ya bayyana. Rufe idon da ta yi da ƙarfi tana roƙo da hannunta, kana ta kai hannunta a bakinta ta goga girman pen ɗin sabida tsananin tashin hankalin da take ciki. Bakinta ta kai kan pen ɗin tare da zuro harshenta kan kaciyarsa daidai inda yake kwance kamar malfa. Ganin bai daina abin da yake yi ba yasa cikin sauri ta sauke bakinta duk akan sandan girman nasa ta shiga tsotsa kawai, duk da bata san ya ake yi sucking ɗin ba, kawai dai tana yi ne ganin ta ya ƙara banƙarewa, ƙafafuwan shi duka sun ɗauki rawa. Cikin tsoro ta ƙara riƙewa sosai duk da hannayenta kamar wadda aka ga ta shiga jijjiga ta, tana zuro two ball ɗin shi tare da lailaya kan kaciyarsa, tana zuƙo shi sosai a bakinta daidai yadda take yi wa sandan girman nasa. Hankalinta a tashe yake, tana cikin yi ta ga yayi wani irin zabura yana banƙarewa tare da faɗar, "Ash, oh my angel, daɗi, oh." Sai kawai ya buɗe idonsa da suka yi jajir sabida jaraba. Ganin ita ɗin ce a gabansa ya sa cikin sauri-sauri yake ɗago ƙugun shi yana faɗar, "Oh ah, wayyo daɗi, Ash my ƙanwa, me yasa kika tafi kika bar ni da kewa, wayyo sandan girma na, Arsenal kaciya ta, daɗi, oh ah, daɗi, oh sweet my baby girl, wash ah Allah, oh." Ita ko Arsenal ganin ya buɗe idonsa ya hana ta sambatu, yadda ta ɗago kanta da zimmar ta yi mai magana, sai ko ta ji ya yi saurin damƙe kanta yana faɗar, "Don't stop please angel, go ah," tare da mai da kanta akan jelarsa tana danna mata ita.
Tana danna mata ita sosai yana ɗago ƙugun shi. Wani irin daɗi yake ji a ransa, gani yake ta saki sandan girman nasa zai mutu. Cikin fitar hayyaci yake, "Wayyo ni Absar, kaciya ta daɗi take yi, wayyo daɗi, ah oh, ina so wallahi, ki yi ta sha mun sandan girma na, na baki duka mai ƙanwa, baby na, na baki wallahi, ki yi ta sha, na baki kullum, ah oh." Sai kuma ya fashe da kuka yana faɗar, "Asnal, ba kyau fa, ba kyau fa, bar wannan abun ɗin." Ita ko ina, ai sha take. "Wayyo, ya zan yi wannan da zunubi, da wannan zunubin? Allah kana gani ba yadda na iya, Rabbi ka yafe min, wayyo daɗi, ah baby, kar ki daina don Allah." Ganin duk hakan bai ma san ya zabura da sauri yana fisgo jikin shi cikin rashin sanin abin da ya fita yi tare da yaga rigarta biyu. Aiko manya-manyan nonuwanta suka bayyana duka biyu suna ta masa marhaba. Hannu ya sa ya danƙo su duka biyu ya ce, "Wayyo nono, wow, ina so baby, zan sha. Please wash, nono daɗi, manya ne wallahi, wayyo daɗi aboina, wayyo aboina, wallahi nonuwanta ne duka ƙanwata wash," ya faɗa lokacin da ya kai bakinsa ya tsotsa nipple ɗinta tare da matsar nonuwanta. Wani zullo Arsenal ta yi tana faɗar, "A a ya AB a." Aiko jin wannan sautin nata ba ƙaramin gigita Absar ya yi ba. Cikin ƙasanta ya janye bakin shi daga nonuwanta, jin maransa na ƙullewa tare da murɗewa. Ai bai san sanda ya ware ƙafafuwanta ba tare da zare fan ɗinta, wanda dukkansu ba su san yau aka ya cire fan ɗinta ba, kawai dai sun ji ya cire ne. Ido Arsenal ta zaro ta ce, "Ya AB, ba a taɓa min nan fa, mom za ta yi faɗa." Shi kuwa Absar da tunda ya yi tozali da kyawawan ƙasanta ya yi suman wucin gadi, bai ma jin abun da take faɗa sabida ya riga da ya tafi. Shinshinar ƙasanta yake yana, "Ƙanwata, abun gwanin sha'awa, ga su da ruwa da ke ɓulɓulowa daga ƙofar ƙasanta suna bin cinyoyinta." Wayyo shine abun da Absar ke faɗa, domin tunda ruwan nan yake fitowa gaba ɗaya yanayin shi ya canja. Tun da ya fito duniya bai taɓa ganin tsiraicin mace ba, balle ya ga ƙofar ƙasanta ba. "Wayyo ƙasa na kyau, daɗi, ah daɗi, oh zan ci, please please, zan ci, please please ƙanwata, ki bani ƙasanki na ci na ji daɗi please, wayyo wayyo sandan girma na, mom ina son ƙasa wallahi zan ci, ah," ya faɗa lokacin da ya kamo sandan girman shi. Bai san ya saka, bai san ya zai ya shiga ba, neman hanyar shiga kawai yake yi, gogawa yake a ƙofar ƙasan nata. "Wayyo ruwan ɗumi, ah ah ɗumi da su wallahi, ah baby na ruwan daɗi oh." Ita kan Arsenal jin abin da yake yi ko jin abin da yake yi ba ta ganewa, kawai ita gaba ɗaya ma kawai ta saka jiki ne kawai wannan bebin ta shiga kawai ta ji ya ake ji. Amma tana faɗa, "Wayyo ya AB, me kake min ni fa zafi." Sannan bai ma san me take cewa ba. Muradin shi kawai ya ji shi a cikin lambun daɗi. Cikin sauri ya ƙara janyo ta tare da matse ta, tana ƙara danna kan kaciyarsa a cikin da ƙarfin bala'i, wanda ya sa suka saki ihu a tare. Ita ihu da ta yi duk wanda ke wajen zai ji. Tana faɗar, "Na shiga uku na, na lalace, wayyo Allah na, ya AB zai kashe ni, wayyo mom ki cece ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zan mutu, yayana ba abun da na yi ma wallahi, wayyo ƙasa na ya tsage, don girman Allah ka ɗaga ni, ya AB, ya AB zai kashe ni, baya so na wallahi." Bata ƙarasa ba ta ji ɗif, sabida sai a sannan ya samu damar shigar ta sosai, inda rabin fen ɗin shi kawai ya shiga. Ai Absar na jin shi a cikin wannan lambun a gigice Ya ɗimance, baya ji baya gani ya shiga gonar Yazad, ya shiga ya manta cewa shi ɗin soja ne ingarman namiji, ya shiga inda Ya Sheikh ya shiga, ya koma Balaraben ƙarfi da yaji, ya shiga jero ladabi tantiranci, ya shiga lambun da ya sa Dr. Faisal ya janye izzansa gefe, ya fiddo da abun da yake gudu a gani a raina shi, gashi a hannun mace yana ihu neman ɗauki yake yi. Izzar mulki. A wannan gaɓar Absar ya manta ma waye shi, ihu yake yana kuka yana dukan kansa yana dukan bed ɗin cikin fitar hayyaci, "Wayyo Allah na, wayyo daɗi, wayyo ah na shiga uku ni Absar, ƙanwata za ta kashe ni da ƙarfi. Wayyo mom, wayyo mom tana kirana, ah aboina daɗi," ya faɗa cikin ɗaga murya wanda daidai shigowar su Iffat daga masallaci. Ido suka zaro a tare suna kallon juna shi da Mahabir. Baki Mahabir ya buɗe zai yi magana ya ji muryan Absar ya sake cewa, "Wayyo daɗi, so sweet my angel, your pussy is very very sweet, ah wayyo kaciyata, marana za ta fashe, wayyo daɗi my twins, help me please, daɗi nake ji, ah oh wayyo ƙanwata, ah ta bani daɗi aboina, za ka rasa ni wallahi, kashe ni za ta yi, shikenan za ta rasa ni, za ka rasa biyunka, oh daɗi pain na, ah wayyo Allah na," ya faɗa da ƙarfin gaske yana wata irin jijjiga kamar zai suma, sai kawai ya riƙe ta gamgam yana faɗar, "Arsenal sandan girmana, Arsenal sandan girmana, Arsenal bebinki, ah," sai kawai ya shiga yi mata ɓarin madara yana karkaɗawa duk ilahirin jikinta tsima yake yi. Cikin tashin hankali Iffat ya ce, "Na shiga uku, anya su tsoho ba su yi ganganci ba, my twins fa baya hayyacin shi, yana cikin wannan halin za su haɗa sa da mace kuma mace ƙaramar yarinya kamar Arsenal, kar fa garin gyara garin neman ƙiba a samo rama, uban ihu da yake yi kar fa ya kashe ta fa," ya ƙarasa zancen da fargaban damuwa a ransa a kan fuskan shi. Ajiyar zuciya Mahabir ya sauke ya ce, "Ba komai insha Allah bro, ba abin da zai faru, kai ma ka san hakan shine mafita, mun gode Allah kawai. Mun gode Allah tunda yanzu matarsa ne, da akasin haka ne kan da abin kunya ya yiwu a gidan nan, saboda da za a jima wannan tabon bai goge ba." Wata muguwar harara Iffat ya watsa masa ya ce, "Ni ina za mu? Za ka wani riƙe min hannuna?" Cikin mamaki Mahabir ke kallonsa kafin ya ce, "Mu koma masallaci kawai yanzu." Mu koma? Ya kashe ta? Mu je dai mu ga halin da suke ciki. Kaji a yanzu ya yi shiru. A'a wallahi ba za mu shiga ba. Kana da hankali kuwa? Kana fa jin abin da suke yi kuma ka ce mu shiga? Mun san a wane yanayi za mu same su? Ƙarshe mu je mu ji kunya. A'a wallahi ba da ni ba, Allah ba da ni za mu je ba. Su suka neme mu? Neman mu kuma na nawa? Kuma ba ka jin abin da yake faɗa ne? Me yake faɗa? Har da mom fa yake kira. Haba don Allah, daina wannan zancen. Ai wata irin dariya Mahabir ya yi, kana ya ce, "Ikon Allah, ai ko ceton za ka yi." Ƙyalƙyalewa ya yi da dariyar mugunta yana nuna Iffat yana cewa, "Ha to fa yanzu dai a taimake shi, me ya ce a cikin taimakon nashi? Cewa ya yi fa daɗi zai kashe shi, shine kuma za ka je ceto?" Dariya shi ma Iffat ya yi kana ya shafa kyakkyawan sajen shi tare da cewa, "Ai kuwa da mun ji kunya, ha." Tare da cewa, "Ai kuwa mu dai zauna a nan kawai mu ɗan huta abinmu." Dariya shi ma Mahabir ɗin ya yi kana suka samu wuri a kan kujerun da ke wajen ɗin suka zauna. Wannan kenan. Absar kuwa Tun da ya kawo yake jin wani sabon ƙarfi na zo mishi tare da nutsuwarsa na dawowa. A take ƙwaƙwalwan shi ta shiga tariyo mai abun da ya faru tsakanin shi da ƙanwar tashi, wanda yake gani kamar a mafarki. Gata ta yi cikin sauri a matuƙar razane. Kamar a mafarki. Ɗaga ta yi cikin sauri a matuƙar razane. Ya ƙare mata kallo, tabbas ƙanwar shi ce ya haƙewa. Yanzu shi ne mai wannan aika-aikan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin bala'i ne ke shirin tunkaro sa. Hannu ya kai ya ɗago ta, ganinta a kwance kamar gawa, jikinta ya sake. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu gani mutuwa ta yi ko ta sha fen ɗin shi ne har ya kai ga ta gigice ta suma. To mu haɗu a littafin mu dai na gaba, wato littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 10, domin mu kalli yadda za ta kaya.